Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Da'irorin Gidan Rinji, Tsibiri da Gidan Sori ne da ke iyaka da Zamfara da Sokoto 'yan gudun hijirar suka yi yawa a nan jihar Maradi. Jafar Bagwari, magajin garin Tsibiri, da bayanin mutanen da suka samu daga Najeriya.
Kashi biyu suke, akwai tsohi sun haura ma 30,000. Yanzu waɗanda suka zo muna iya ƙiyasta su zuwa 10,000 waɗanda dai ke bakin iyaka ne.
Shi kuma Usman Ɗanbuga, magajin garin Gidan Rinji, kamarin har-haren 'yan bindiga ne a yanzu babban matsala a yankin su.
Dama abin ne ya yi kamari, kullum ta ne suke, kuma 'yan kwanukan kusan duk daren Allah sai mun samu inda za a ce an kawo hari a cikin da'irar tamu. Daren jiya sun zo nan wani gari da ake ce ma Zamfara, arewacin Zamfara, sun zo sun kawo hari, sun tare bisa shi, sun tai da su. Kenan kullum haka ne. Al'umman nan na garuruwa na bakin iyaka, ko na Nijar ko na Nijeriya, gaskiya suna ta sabkowa, suna taiwa arewa.
'Yan hula irin su Abdu Dan Naito na ganin sasantawar da wasu gwamnonin Najeriya suka yi da 'yan ta'adda ne ya ba su damar kahuwa har suke damuwar Nijar.
Ba a tara ma dan ta'adda hannu a ce zo a shida, a'a, sai ya ji wuta. In ya ji wuta sannan ne da an tara mai hannu da gudu zai tahowa. Amma irin wagga wadda makwabtan mu suka yi bate a ce wai har dan ta'adda ga shi an san inda yake, wanda in laye lailaye kayan ga inda yake zuwa, kuma a ƙyale shi. Wannan shi ne wanda duk wanda ka sani na nan wajen bai jin daɗi. Yanzu sojin Najeriya da makamansa da komi, in suka yi niyya cikin awa 2 sai ka buɗe ɗan ta'adda nan wajen karasa.
Sai dai a ta bakin gwamnan jihar Maradi, Zakar Umaru, a yanzu gwamnonin na Najeriya sun gane kuransu saboda sun fara tuntuɓar su akan matakan haɗin gwiwa.
To munan Nijar mun ɗauki matakai sosai na yaƙi 'yan ta'adda. Najeriya sun yi zaton suna iya shirya yarjejeniya da 'yan ta'adda su aje makamai. To sai zamanto Allah ya gane su da wannan ba ta yi. To wanda sun komo mun so mu haɗuwa da su kuma muna yaƙar su, amma kuma su ma da kansu ba su aje makaman ba, suna nan suna ɓarna. To lokacin da sojawan Najeriya suka kurmace su, to da yawa sun haɗan magaruruwa, sun yi ɓarna da yawa, sun kashe mutane, sun saci dabbobi da dama. Kuma wannan shine dalilin da yasa jama'a can cikin yankunan nan na jihar Sokoto da Zamfara suka sake bunzumuwa, suka watso cikin ƙasar Nijar.
Rashin kaiwa talakawan da ke kan iyaka ɗauki kan lokaci daga jami'an tsaro ya sa talakawa so sayan makaman gargajiya kamar bindigogi don kare kai, abin da Salisu Goril, wani ɗan yankin Gabi, ya ce wannan lamari na da haɗari.
Babban tashin hankali, kowa yanzu ƙoƙarin da yake mallaki makami. Kenan an koma kusan kamar babu doka. Barawo da makami, kai da ke son ka kare kanka kai ma da makami. Tunda yanzu mutane kowa dole ya sai bindiga ga halba ruga. A hankali mutane za su koma hukumar kansu da kansu.
Yanzu dai damuna ta fara, kuma talakawa na buƙatar samar da zaman lafiya don fara noma gonakinsu. Salisu Isa,